Zaɓin Abbana, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa na yi, gami da faɗin, "Daddy, Ammi, zan je gidan su Ummi." Murmushi Daddy yayi ya ce, "A dawo lafiya. Ka sanar da ita ta faɗa wa mahaifinta gobe insha Allah muna nan zuwa nema maka aurenta." Daɗi ne ya kama ni. Durƙusawa na yi a gaban Daddy ɗauke da fara'a kan fuskata na ce, "Daddy, ka gama min komai a rayuwa. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Allah ya ƙara maka nisan kwana, Daddy na. Ni ma Allah ya bani ikon kyautata muku, ko da kwatankwacin ɗawainiyar da kuka yi da ni. Ina alfahari da ku, iyayena." Farin ciki ne ya mamaye zuciyar iyayena. Suka yi min addu'o'i da fatan nasara a rayuwa. Na bar gida, zuciyata cike da farin ciki. Tuƙi nake a hankali, cikin natsuwa, idanuwana na mararin ganin fuskar sahibata. Ina shigowa cikin unguwar, idanuwana suka sauka a kan gidan, wanda yake garƙame da ƙaton kwaɗo. Hannuwana ne suka fara rawa. Jikina ya jiƙe jangob da gumi tamkar wanka ba. Nan take na cire gilas ɗin da ke kan fuskata. Ko shi ne bai nuna min daidai ba. Ko da cire gilas hakan ne ya kasance da ni. Gidan su Ummi rufe da kwaɗo. Cikin sanyin jiki na fito daga cikin motata. Na nufi ƙofar gidansu. Wasu maƙwabtansu zaune a kan tabarma suna cin abinci. Jikina a sanyaye na yi musu sallama. Amsawa gaba ɗayansu suka yi. Gaishe su na yi, gami da tambayar su masu gidan. Kallona suka yi cike da mamaki suka ce da ni, "Ai Malam Muhammadu ya kai kimanin sati 2 da barin gidan nan." Ji na yi jiri na ɗiba na, saura kaɗan na zube ƙasa, ba tare da na shirya ba. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce, "Don Allah Baba, ko za a sanar da ni inda suka koma?" "Wallahi ba mu san inda suka koma ba. Mu dai ya sanar da mu cewa zai koma garinsu. Mu kuma a iya zamanmu da shi, ba mu san ko ina ne garin nasu ba. Amma dai ɗan dakata in shiga gida in tambaya maka iyalina. Wataƙila ko ita iyalin tasa za ta sanar da ita inda suka koma." Tashi yayi ya shige cikin gidansa. Ni ko tsabar tashin hankali ya bayyana a tare da ni. Addu'a kawai nake Allah ya sa a dace. Bai jima da shiga gidan ba, ya fito ya ce, "Yaro, sai dai ka yi haƙuri, su ma sun ce ba su sanar da su sunan garin ba." Take na ji ƙirjina ya amsa, zuciyata tamkar ana soka min mashi. Idanuwana suka fara zubar da hawaye masu zafi. Sallama na yi musu na nufi inda motata take. Buɗewa na yi na shiga. Kuka ne mai ƙarfi ya kubce min. Ga wani azababben raɗaɗi da zuciyata ke min. Ji nake da ma mutuwa na yi ya fi min alkhairi da ganin wannan rana mai cike da tashin hankali. Wayyo Allah na, Ummi, ya za ki min haka? Ya za ki tafi ki bar ni a cikin wannan rayuwar? Haidar ɗinki ba zai iya jure rashinki ba. Ummi, ki dawo gare ni ko zuciyata za ta samu sassauci. Ya zan yi da rayuwa ba tare da ke ba? Ji na yi wani abu ya tokare ni a ƙirjina, wanda har numfashina yake barazanar ɗaukewa. Take numfashina ya fara fita da ƙarfi. Wayata na ɗauka na danna lambar Adam. Cikin wahalalliyar murya na ce, "Adam, ina buƙatar taimakonka, ka zo ƙofar gidan su Ummi yanzu." Hankalin Adam ba ƙaramin tashi ya yi ba, don tun da yake da ni, bai taɓa ji na cikin irin wannan yanayin ba. A ruɗe ya fito daga ɗakinsa, karo suka ci shi da Mom. Mom ta ce, "Kai Adam, lafiyarka kuwa? Ko ba ka ganin gabanka, saura kaɗan ka buge ni fa." "Ki yi haƙuri Mom, wallahi hankalina ne ko ta ina baya jikina. Haidar ne ya kira ni yana buƙatar taimakona." Na ji muryarsa cikin wani irin yanayi marar daɗin sauraro. Mom ta ce, "Haidar ɗin da baya gari? To ko dai ya dawo ne?" "Eh, ɗazu yake sanar da ni cewa ya dawo Mom. Zan tafi." "To Allah dai ya sa duk inda yake yana cikin halin lafiya." Adam ya ce, "Amin." Ficewa ya yi daga gidan, kai tsaye unguwar su Ummi ya nufa. Motar Haidar ya hango, Da sauri ya yi gun da motar take. Buɗe motar ya yi ya shiga ciki. Ganina ya yi cikin wani irin yanayi, ga hawaye da ke zirya a kan fuskata. Jikina ya ɗau zafi sosai. Ga wani abu da ya tsaya min a wuyana. Adam ba ƙaramin ruɗewa ya yi ba. Cikin tashin hankali ya ce, "Haidar, me ke faruwa da kai? Ya salam, don Allah ka sanar da ni. Wallahi na shiga ruɗani." Kallonsa na yi, na ga hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. A hankali na buɗe bakina da ya yi min nauyi na ce, "Adam, rayuwata ta zo ƙarshe. Na rasa farin cikina. Na rasa Ummi. Ba na jin zan iya wata rayuwa a duniyar nan ba tare da Ummi ba. Ummi sun bar gidansu, sun bar gari, Kano gaba ɗaya ma. Ga shi ba wanda ya san inda suka koma, hatta maƙwabtansu ba su san inda suka koma ba. Shi kenan ni kam farin cikina ya kwan daga gare ni." Jikin Adam ya yi sanyi, tausayina ne ya kama sa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Kwantar da hankalinka Haidar. Ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Na san akwai ciwo rabuwa da masoyi. Na yi maka alƙawarin duk inda Ummi take sai na nemo maka ita. Muddin ina numfashi a doron ƙasa, burinka sai ya cika." Kallonsa nake, idanuwana na zubar da ƙwalla. Zuciyata na min wani irin zugi. Na kasa yarda da kalaman Adam. Gani nake rayuwata ta riga da ta zo ƙarshe. Haka Adam ya maida ni gida ya sanar da su duk abin da ke faruwa. Hankalin Dadi da Ammi ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin irin halin da nake ciki. Musamman Dadi da yake ganin kamar shi ne sanadin faruwar hakan. Don gani yake da bai tura ni Kaduna ba, da hakan ba ta faru ba. Bayan wata ɗaya da faruwar wannan lamari, na rame na yi baƙi, na daina cin abinci. Hatta gun aiki na daina zuwa. Kullum Dadi cikin yi min nasiha yake akan na ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Dama can Allah ya ƙaddara cewa ita ɗin ba matata ba ce. Nakan yi ƙoƙari don ganin na ɗau nasihar da Dadi yake min. Amma zuciyata sai ta kasa ɗaukar haƙurin rashin Ummi. Yau ma kamar kullum, kwance nake a kan gado, idanuna na zubar da hawaye. Ammi ce ta shigo ɗakin ta ganni cikin wannan yanayin. Kallona ta yi cike da ɓacin rai. Ta ce, "Haidar, ba za ka daina wannan tunanin ba? So kake yi ka haifar wa kanka wani ciwo? Ina son ka cire wannan yarinyar a zuciyarka." Ki yi haƙuri Ammi, ba zan iya cire Ummi a raina ba, saboda ita ce rayuwata. Ammi, na yi imani da son Ummi zan koma ga mahaliccina. Ran Ammi ne ya ɓaci, cikin ɗaga murya ta ce, "Saboda ita ɗin uwarka ce, har kake kallon tsabar idona kake faɗa min ba za ka iya rabuwa da ita ba? Ko tare aka haife ku, kada ka manta fa. Mu kanmu iyayenka da muka haife ka, wata rana za ka wayi gari ka ga ba ma raye, kuma ya zamo maka dole ka yi haƙuri." Ki yi haƙuri Ammi, ni ma ba a son raina hakan take faruwa ba. Ki taya ni da addu'a, Allah ya kawo min sauƙi cikin lamarina. Ammi ta ce, "Amin, amma kai ma ya kamata ka rage wannan damuwar." Haka rayuwata ta ci gaba da gudana cikin tashin hankali. Komai nawa ya tsaya, babu abin da ke min daɗi a wannan duniyar. Kullum zuciyata cikin ƙunci take. Ƙanwata Fatima ta samu labarin halin da nake ciki. Ita ma hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, domin ta san irin ƙaunar da nake yi wa Ummi ba na wasa ba ne, musamman ma da ta zo ta ga halin da nake ciki. A ranar Fatima ta yi kuka kamar ranta zai fita. Adam kullum cikin neman inda Ummi suka koma yake, amma ba a dace ba. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba. Kai tsaye gidan su Haidar ɗin ya wuce. Ko da ya shigo bai samu kowa a falo ba. Wucewa ya yi ɗakin Haidar ɗin. Yana shiga ya fara ji nishi, ƙarasawa ya yi kusa da shi cikin sauri. Tari yake yi a wahale, jini na fitowa ta bakinsa. Zaro ido Adam ya yi ya ce, "Haidar, Haidar."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kake ka kashe kanka akan mace wanda ina da yaƙinin yanzu haka ta manta da kai. Tana can tana rayuwarta cikin kwanciyar hankali. Kai kuma duk ka bi ka takura kanka a kanta. Ka ɗaura wa kanka damuwa, wanda hakan ba zai haifar maka da komai ba sai tarin nadama. Haidar, so kake ka nuna mana cewa tunda ka rasa Ummi, ka rasa duk wani abu mai mahimmanci a cikin rayuwarka. Idan ka faɗa hakan, baka yi wa Ammi da Dadi adalci ba, domin su ne kaɗai waɗanda idan ka rasa su, ka yi babban rashi. Su ne waɗanda ba za ka taɓa samun madadinsu ba. Ita kuma Ummi, idan ka kwantar da hankalinka, za ka samu wacce ta fi ta. Lumshe ido na yi, ji na yi ɗakin na juya min, sakamakon zugin da zuciyata ke min. Numfashina na fita a wahale, idanuwana suna neman kafewa. A tsorace Adam ya fara jijjiga ni yana faɗin, "Please, Haidar, kada ka min haka. Ka buɗe idonka ka kalle ni. Rayuwarka tana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Ba za mu taɓa jure rashinka ba. Ka tashi, Haidar." Miƙewa Adam ya yi cikin sauri ya fita daga ɗakin. Kai tsaye falo ya nufa cikin tashin hankali. Ya fara kiran Ammi, Ammi, Ammi. Ammi da ke cikin ɗaki zaune tana tunanin halin da ɗan nata ke ciki. Ta fara jiyo sautin kiran da Adam ke mata. Miƙewa ta yi cikin sauri domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Fitowa ta yi daga ɗaki ta nufi inda Adam ɗin ke tsaye. "Adam, lafiya na ganka cikin tashin hankali?" Kallon Ammi Adam ya yi cikin tashin hankali ya ce, "Ammi, Haidar, Haidar," sai kuma ya kasa ƙarasawa saboda tsantsar tashin hankalin da yake ciki. A tsorace Ammi ta ce, "Mai ya samu Haidar ɗin?" Da gudu Ammi ta yi ɗakin Haidar, Adam ya bi ta a baya. Tana shiga ta gan shi kwance idanuwansa a kafe, ga jini da ya ɓata masa farar rigar da ke jikinsa. Ƙarasawa ta yi kansa, kuka mai ƙarfi ta saka. Jijjiga shi ta fara yi tana kuka mai cike da ban tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi Haidar, kada ka tafi ka bar ni. Ba ni da kowa sai kai. Kullum kwanan duniya, soyayyarta ƙara ninkuwa yake a cikin zuciyata, musamman idan na tuna da irin shaƙuwar da muka yi, ƙaddara ta zo lokaci guda ta tarwatsa mu. Tashin hankali da ƙunci da baƙin ciki su ne suka samu matsuguni a cikin zuciyata, har zuwa ranar da Adam ya zo min da labarin haɗuwarsa da Ummi. A ranar na yi farin ciki, wanda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Na gode wa Mahaliccina wanda ya ƙara haɗa ni da masoyiyata a karo na biyu. A tunanina, na riga da na yi bankwana da baƙin cikina. Amma kash, abin da ban sani ba shi ne, Abban Ummi ya riga da ya zaɓa mata miji, wanda shi ɗin ɗa ne ga yayan Abbanta. A lokacin da Abbanta yake sanar da mu cewa ya yi wa ‘yarsa miji, jin zancen na yi tamkar saukar aradu, na gigice da jin kalamansa. Amma duk irin gigicewar da na yi, ban kai ya Ummi ba. Ta fi ni shiga tashin hankali, har hakan ya yi sanadiyyar faɗuwarta ƙasa a sume. Tana farfaɗowa idanunta masu ɗaukar hankali ta sauke su a kaina, wanda hakan ya yi sanadiyyar ƙara jefa ni cikin kogin ƙaunarta. Tashi ta yi ta je gaban Abbanta tana kuka. Tana roƙonsa a kan idan bai aura mata ni ba, za ta haƙura da aure har abada. Amma haka Abbanta ya ƙi, bai duba irin halin da zuciyoyinmu suke ciki ba. Kuka take, wanda hakan yake min ciwo a cikin zuciyata. Kukan Ummi ba ƙaramin tsaya min a rai yayi ba. Zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta iya jure haƙurin rashin Ummi. Ba zan taɓa samun wacce za ta maye min gurbinta ba. Hawaye ne suka gangaro daga idanun Haidar. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, gami da ɗaura idanuwansa a kan Ruƙayya, wanda suka rine suka yi ja. Ya ce, "Ruƙayya, kin ji yadda soyayyata ta samo asali tsakanina da Ummi. Shin kina ga Ummi ta cancanci na cire ta daga cikin raina, bayan irin halaccin da ƙauna da ta nuna min? Ummi ta zo nema na Kano har sau biyu. Ki duba irin nisan da ke tsakanin Kano da Gombe.
To masu sauraro, bari mu.